Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 46. Gaba ɗaya suka kalli Salim. Bai damu ba ya ci gaba da cewa na je gidan Rihan, mai gadi ya ce min kwana 2 ba ta gidan. Sai kawai na ji jikina bai bani ba, musamman tun da na ga Maryam ta zo gidan, da kuma saɓanin da suka samu. Na zo nan gidan, na yi sa'a na haɗu da Nur. Ita ta gaya min Rihan ya saki Ummi, kuma mami ce ta saka shi. Nan gidan kuma mata gidan ta ce ba za ta zauna ba. Na koma gida na ritsa Nihal, ta sake tabbatar min da haka. Na je garin su can Gagarawa, na haɗu da Ummi kafin ta bar gidan. Ta gaya mana abin da ya faru da yadda ta koma gidan yayanta ta zauna. Na yi ta zuba ido in ji ko Rehan zai faɗi abin da ya faru, amma shiru bai yi magana ba. Falon ya tsit, Rehan ya ɗaga kai yana kallon Salim. Kenan duk wani wahalar da ya sha, shi ya san inda Ummi take, amma bai gaya masa ba. Dakta ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhajin ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta maimaitawa. Wai mata wani irin tunani ne da su haka? Har ki saka ɗanki saki yarinya saboda wulaƙanci? Me ta yi mata haka? Rihana ya fara ta ce wallahi ban sake ta ba Alhaji. Ban ba ta takarda ba, mun faɗa mata da bakina cewa na sake ta ba, kawai tafiya ta yi. Rufe min baki, tunda nake bambami na ka gaya min abin da ya faru? Rehan ya sunkuya da kai. Ke ma kuma Ummi biki faɗa ba, duk kuka yi shiru. Salim ya ce Alhaji, dan Allah duk ku yi haƙuri, aikin gama ya riga ya gama. Tunda dai ya ce bai sake ta ba a yi haƙuri su koma gidansu. Rehan ya ce eh Alhaji, a yi haƙuri dan Allah. Kawo dan Allah a yi haƙuri dan girman Allah. Dakta ya ce shikenan, ɗauki matarka ku tafi, Allah ya kiyaye gaba. Alhaji ya ce da dai ka bari an hukunta shi daga shi har ita. Cikin zumuɗi Rehan ya ce Ummi ta tashi su tafi. Daga dakta har kawo sun ji takaicin abin da ya faru. Sun daɗe suna tattaunawa sannan suka yi sallama. Sai da Alhaji ya wa Salim faɗa sosai na ɓoye masa abin da ya faru. Sai dan ne fushin sa yayi, dan ba ƙaramin takaici da kunya ya sha ba, da aka ce wa Bilki ce ta saka Rehan ya saki Ummi. Dakta bai ce wa Farida komai ba, don haka bata kawo zai ce mata wani abu ba. Daga ƙauye Sagir ya kira dakta a waya, kamar zai fashe da kuka yake masa magiya akan ya dubi Allah ya wani abu akan lamarin. Sun rasa yadda za su yi, ba za su iya haya ba. Dakta ya ce Sagir ai aikin gama ya riga ya gama, sun riga sun sai gida, sai ku yi magana da su, ko ku dinga biyan ta haya, ko kuma ku bar mata. Ni ban san yadda zan daidaita wannan lamarin ba. Yanzu haka za mu tagayyara da mu da mahaifiyarmu? To Sagir ya zan yi? Ku kuka nuna wa yarinya nan ƙiyayya. Kuna ina iya ta kore ta daga gidan? Waye ya yi magana a cikinku? Ko kana tunanin za ta manta wahalar da ta sha ne tana yarinya babu wanda ya jibanci lamarinta? Ni ma da fara na ɗau zafi, amma daga baya na fahimce ta. Kuma yanzu Ummi ba a hannuna take ba, mijinta za ku tuntuɓa, shi ne ke da alhaki da ita yanzu. Haka dakta ya yi ta artabu da ‘yan Gagarawa, Fafur ya ce babu ruwansa. Alhaji yana zuwa gida kai tsaye wuce sashen mami. Tana zaune tana waya da Antarakiya akan shirin auren Safiya. Yadda Alhaji ya shigo ya sa ta ɗan tsorata, ta ajiye tana faɗin Alhaji lafiya? Ban sani ba. Bilki wace irin mace ce ke? Ina iliminki da tunaninki suke? Saboda tsabar wulaƙanci da rashin mutunci ki je ki sa Rehan ya saki matarsa? Ki zubar wa kanki da kima ki zubar min? Na zo miki da zancen ya sake ta ba a san inda ta tafi ba. Baki nuna mini kin san zancen ba. Ashe ke ce kanwa uwar gami, kika raina min hankali. Lokacin da na aure ki Bilki sa'an auren ki ne ni? Ban taɓa miki gori ba, amma yau zan yi. Ke kin san idan nasabar dukiya ce ke ba sa'a aure na bace. Idan kyau ne na fi ki ta ko ina. Soyayya ce ta sa na aure ki. Ke ba a auren aka aure ki? Na zauna da ke nake kyautata miki. Ke ba a auren aka auri naki ƴaƴa? Kin tsiro da zancen yayi aure yana ta ƙoƙarin kaucewa. Kina ta wasu abubuwa. Ashe ke kin je kin sa ya sake ta. Wallahi Bilki idan biki shiga hankalinki ba, idan biki bar yaron nan ya zauna lafiya da matarsa ba, ke ma za ki koma naku gidan. Tunda ke ba mutuniyar kirki ba ce. A razana ta kalle shi ta ce Alhaji, ni ce zan koma gidanmu da girma na da komai? Eh ke din, zama da ke ai ba dole ba ne. Tunda baki da girma ke ma. Ya mata ta sai fice a fusace. Lalle yarinyar nan, wato sai da ta faɗa kenan. To wallahi da ni take zancen. Ɗana ne sai ta rabu da shi in dai ina raye. Rehan ko ci gaba da tattalin matarsa yana ta rarrashinta.
Kwanan Ummi 3 da dawowa gidan Rehan, dakta ya sa Nur ta koma gidan Ummi ta ɗan zauna da ita saboda rashin lafiya. Ƙarshe Alhaji ne ya sake tafiya Abuja wurin sabon kamfaninsu, saboda gaba ɗaya Rehan hankalinsa baya jikinsa. Don Ummi kamar ba za ta yi rai ba saboda wahalar laulayi. Sai dai mami bata daddara ba, sai da ta je har gidan Rehan ta sake wa Ummi wankin babban bargo. Ta zage ta tsaf, Rehan baya nan. Nur kuma ta tafi makaranta. Har ta yi ta gama cin mutuncinta, Ummi bata tanka mata ba, don ita ciwo ma da take fama da shi ya ishe ta. Sai dai maganganun da ta gaya mata na cin mutunci sun yi mata zafi, amma ta shanye. Share-share da girki don Nur ce take wa Ummi. Da azahar Rehan yake cewa Ummi dakta ya ce zai zo, don haka da kanta ta lallaɓa ta shiga kicin ta taya Nur suka yi girki. Bayan la'asar sai ga dakta da ‘yan uwan babanta na Gagarawa har da yayan Magaji. Suka gaisa, ‘yan mazan nan da basu taɓa zuwa gidan Ummi ba suka dinga mamakin ganin uban gidan da Ummi take ciki. Suka fake da yi wa Ummi ya jiki, sannan kawo Ilyas ya ce, Ummi, dama zuwa muka yi mu nemi afuwarki akan abubuwan da suka faru a baya. Don Allah ki yi haƙuri. Iya mata ce a baki haƙuri. Sannan don Allah ki taimaka mana da batun gidan nan. Wallahi idan muka tashi ba mu san ina za mu dosa ba. Dakta ya ce, neman yafiya kuka zo ko neman alfarma? Duka. Don Allah yaron kirki ka sa baki. Don Allah a dube mu. Mun yi ‘ya'ya da jikoki, ba mu san ina za mu je ba. A taimaka mana don girman Allah. Hashim ya yi murmushi yana sunkuyo da kai. Ya tana lokacin da idan iya ta goma Mariya take kuka, ta ce in Allah ya da sai sun nemi alfarma Ummi. Rehan ya ce, to ai ni ba ni da ta cewa. Ni da na sai gida, Ummi na saya ba kaina ba. Don haka ga ta nan, gida nata ne ba nawa ba. Kuma ni ban san me kuka yi mata ba. Ba zan tursasa mata ba gaskiya. Umma na ki yi magana mana. Dakta ya magana yana kallon ta. Hawaye ya ƙwace mata, ta ce kawuna duk abin da ka yanke shi kenan. A'a Ummi, ba zan takura miki ba. Ki samu lokaci ki yanke hukuncin da kike ganin ya dace, sai ki tuntuɓe ni. Alfarma ɗaya zan nema musu, a bar su a gidan, kan ki yanke hukuncin. Da jinjina masa kai tana share hawaye. Ke mai haƙuri ce da juriya, kuma haƙurin ne ya kawo ki wannan matakin. Ni shaida ne an zalunce ki Ummi. Kin fuskanci ƙalubale a rayuwarki mai tarin yawa, amma ki yi haƙuri. Ba a canza tuwo suna, ko ba kya so dangin mahaifinki ne. Ki yi haƙuri, ko kin ɗauki fansa ba za ki huce ba. Da jinjina a dakta kai cike da borin kunya, su ma suka dinga ba wa Ummi haƙuri. Saraka su za su tafi, dakta ya ja Ummi gefe, ya ƙare mata nasiha sannan ya ce, mamana, za ki iya tuna wata magana da kika gaya mana shekarun baya da za mu tashi daga tsohon gidanmu? Ummi ta ɗan yi shiru ta ce, wace maganar kawu? Da kika ce ina ma na gyara tsohon gidan nan? In an ga inda mamanki take ku zauna tare a ciki? Ummi ta yi murmushi ta ce, kawu a lokacin ai har da ƙuruciya. Ya yi murmushi ya ce, yanzu fa? An girma, ta yi magana da ‘yar dariya. To idan kuma hakan ta kasance fa? Sai ta ɗan rausayar da kai ta ce, da na yi murna mara misaltuwa. Ni kaina da zai yi da na dawo da ita gidana. Amma ga yanayin yadda nake zaune da uwar miji, kar na janyo mana gori. No, ba wannan ba. Ina son na auri mamanki ne. Zan gyara mata tsohon gidana na saka ta a ciki. Ummi ta waro ido tana kallon dakta. Ya dai mamana, ko biki ji daɗi ba ne? Kawu, amma antifa, babu ruwanki da ita. Abin ne ya faɗo min na ce bara na ɗan tuntuɓe ki. Ummi ta faɗaɗa murmushinta, ta zube a kan gwiwanta tana faɗin, kawu da ka gama min komai. Dawo da mamana kusa da ni, na amince 100%. Allah ya sanya alkhairi. Tashi, tashi maza, ba na son wani ya san me ake ciki. Ai lokacin da na gano ta ma, na yi niyyar yin hakan, iya ta hana ni. Amma a wannan karan abin da Farida ta yi miki, ya sa na ƙara ganin muhimmancin haka. Na fara magana da babu ma. Da kuɗin aure da sadaki da komai rana ɗaya za a kai a ɗaura. Ina ga da ita zan tafi Uganda in ƙarasa karatuna tana tare da ni. Idan Ummi ta fahimta daidai, kamar da haka dakta yake son hukunta Farida. Allah ya bada iko kawu. Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Na gode sosai. Dakta ya ce, me na godiya kuma? Duk abin da ya dace za a yi wa gidan zan tura miki da kuɗi ki siyayya a zuba a ciki kafin mu dawo. A sati biyun nan da suka rage min za a yi komai da yardar Allah. Ummi ta dinga murna. Take duk wata damuwa ta ji babu ita. Saboda tsabar zumuɗi ta samu Rehan a ɗaki ta rungume shi tana murna. Ikon Allah, daga kuka zuwa farin ciki? Ba ni labari, me ya faru?
Nan ta kwashe komai ta gaya masa, ya taya ta murna sosai. Yadda Alhaji ya ɗauki zafi ya fushi da mami, har tsoron tunkararsa take da magana auren Rehan. Ya daina kula ta, ya daina cin abincinta, kuma ya hana ta zuwa ɗakinsa. Tana kicin tana tsiyayar ti, ta rasa abin da yake mata daɗi, kawai ta ga Salim a kicin ɗin. Sai da ta razana don bai taɓa yi ba. Na ji kin je har gida kin sake cin mutuncin matar Rehan. Kina zaton ita ta gaya Alhaji kin sa ya sake ta ne? To ba ita bace, ni na gaya masa. Don tun bayan lamarin ya faru na sani. A yanzu ma ba ita ta gaya min ba, ina da CID na da yake gaya mini komai. Kin san wani abu kuwa? Duk da kasancewa ta makake kamar yadda kike faɗa, duk wanda yake mutunta uwata mutum ne mai kima a idona. Don haka ba zan bari ɗan uwana ya cutu ba, don kina babarsa. Kuma ba zan bari yarinya da bata ji ba bata gani ba ta cutu. Kin san wani abu? Ina amfani da Rehan wurin rama cin mutuncin da kike wa uwata. Na fuskanci a duniya masoyanki baya gaban Rehan kamar yadda yake ji da yadda yake ƙaunar matarsa. Don haka zan taya ɗan uwana son abin da yake so. Idan kuma kika ci gaba da matsawa, za ki bi babu. Gargaɗi nake miki ba shawara ba. Sakin baki mami tai tana kallon Salim. Me yake nufi da bi babu? Kamar ya san me yake zuciya ta ce za ki rasa soyayyar ɗanki. Dan a yanzu yana miki kallon wadda ba ta son farin cikinsa. Kujerar da yake kai ma za ki masa dalilinta. Dan na san yadda kika kallafa rai a kanta. Rehan ya ɗauki kuɗin Alhaji ya siya matarsa gida. Idan kika ci gaba da takura yarinyar nan, za ta yi abin da ba kya zato. Ya juya ya fice daga kicin ɗin. Jikinta har rawa yake, ta fara tunani da gaske Rehan ya ɗauki kuɗi ya sayo Ummi gida ba tare da izinin Alhaji ba. Ba zama ta yi sashen Alhaji, yana tare da Hajiya ta shiga ba ko sallama. Alhaji, da gaske Rehan ya ɗauki kuɗi babu izinin ka ya sayo matarsa gida? Alhaji ya kalle ta ya ce, eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da nake gaya maka ko? Shi yasa na ce fa ya rabu da ita. Rufe min baki. Ba ke kika sa ya sake ta ba? Ki ai gashi kin ce ya ƙara aure ya ce ba shi da kuɗi, amma ya siya matarsa gida. Kuma kuɗi na suka ɗauka, babu ruwanki da wannan. Kuma ban ce ki sa baki akan magana ba, tunda ni mai kuɗin ban yi magana a kai ba. Sai kawai Hajiya ta kwashe da dariya. Farida tana ta murna, dakta bai ce mata komai ba tsawon kwanaki. Hakan ya sa ta saki jiki ta ci gaba da sagoginta. Ita kanta Nur ta san da zancen auren dakta, amma ta yi shiru bata gaya Farida ba. Da daddare ta shirya tana jiran dawowarsa. Dan safe tana kiran wayarsa shiru bai ɗaga ba. Dan da ya fita da safe kuma bai dawo ba. Shigowa ya cikin manyan kaya, da gani ka san a gajiye yake. Ta bi shi ɗaki tana tambayarsa ko lafiya? Ya zube mata goro da alewa ya ce lafiya ƙalau, ga wannan an ɗaura min aure yau a Maiduguri. Wata irin zabura Farida ta fusgo babbar rigar dakta ta ce ni? Ni Yahaya? Wai da gaske ko wasa? Na taɓa miki irin wannan wasan ne? Na yi aure kamar yadda na gaya miki. Girgiza kai ta ce ni za ka ciwo mutunci? Wallahi idan bacci kake gara ka farka, dan baka isa ba. Da can da ƙuruciya baka yi min kishiya ba sai yanzu? Wallahi ba zai yiwu ba, ba a gidana ba. Ya fusge hannunta ya ce ni nake auren ki ko ke kike aure na? Farida rashin mutunci da wulakancin naki ya fara yawa fa. Abin da yasa na yi miki koma menene kenan? Aikin gama ya riga ya gama. Zan gyara tsohon gidana na saka ta a ciki. Nan da sati ɗaya zuwa sama idan bizarta ta gama redi zan tafi da ita Uganda. Zan saka miki 250,000 a account ɗinki, kiya sayi wani abin. 250,000 ɗinka ta banza ta wofi? Wallahi ba zai yiwu ba. Ya girgiza kai ya ce ya riga ya yiwu ma. Ba wata bace na aura ma a waje. Mariya ce mahaifiyar Ummi. Abin da ya kamata na yi kenan tun a baya, ban samu dama ba sai yanzu. Farida ta ce, ka rasa wacce zaka aura a matsayin kishiya ta sai mahaukaciya? Wallahi Yahaya kai butuli ne azzalimi. Wallahi ba zan zauna da mahaukaciya ba. Ta je ta kashe ni a banza. Kai ba fa za ta yiwu ba ma wallahi. Ni za ka tozarta? Ya tsaya ya ƙare mata kallo, ya ce Farida, duk abubuwan da ke faruwa a baya kallon ki kawai nake. Tsantsan zaluncin da kika yi wa yarinyar nan a zamanta da ke, ina kallon ki. Saboda baki da mutunci kin mai da ni ɗan iska da son nuna wa duniya ni ban isa da gidana ba. Auren Ummi ya samu matsala ta zo gidan nan ki kore ta cikin dare saboda baki da hankali. Kin san yadda nake jin yarinyar nan a raina kuwa? Ita kaɗai take babu wa babu ƙani. Ki min alfarma ki riƙe ta da mutunci kin gaza? Bayan ni na riƙe taki ƴar uwar babu wata cuta babu cutarwa. Wannan dalilin ne yasa na ga lalle ya kamata Ummi ta ƙara shigowa cikin iyalina. In sama mata farin ciki ta hanyar auren mahaifiyarta. Na san ko me zai same ta a rayuwa ba za ta taɓa korarta ba.
Da ya wata irin shewa mai cike da takaici tana faɗin, to ayi mu gani, wannan dai babu abin da za ta iya tsinana maka. Ba uban da za ka tsinta a tare da ita. Ka ce auren na ramuwar gayya ne ko? To ka yi mu gani. Wallahi sai ka yi ban kwana da farin ciki da kwanciyar hankali har abada. Ya nufi garinsa yana faɗin, Allah ba zai gwada min rashin kwanciyar hankali ba. Insha Allah auren na alkhairi ne a gare ni. Cikin mamaki da takaici mami take kallon Hajiya wadda take ta mata dariya cike da son tura mata takaici. Ta ce wato Alhaji, a duniya mace ta samu nagartaccen miji irin Rihan, to ta ɗaga hannu ta gode wa Allah ta haye. Yaron kirki, Allah dai ya ja zamanin babban mutum. Hawa, babu ruwanki da ni, babu ruwanki da ni da sabgar iyalina, ban saka da ke ba. Ashe shi sa kika turo makakken ɗanki ya ci mutunci na yana gaya min maganar banza? Wallahi ki shiga hankalinki, babu ruwanki da ni. Hajiya ta ce ko ba makakke ba, ai gara makakken ƙwaya. Idan ƙwaya ta sake shi zai iya dawowa daidai. Wanda yake cikin mayan soyayya kuwa ko za a shekarar 1000 ba zai farfaɗo ba. Don haka akwai bambanci. Ko dai ki nutsi ki playing role ɗinki na uwa, ko kuma idan yarinya nan ta waiwaye ki, kika ci gaba da saka mata ƙiyayyaki, sai ganin ɗan naki ma ya gagare ki. Ɗan ɗaya tilo da kike alfahari da shi, shiryayye, ta raba ki da shi. Alhaji ya ce Hajiya, wai kwanan nan me yake damun ki ne? Ban san ki da irin waɗannan abubuwan ba. Idan tana yi a baya ba kya maida mata martani, amma yanzu duk kin canza. Ta ce duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzu ne ta waye. Kuma komai girman gona akwai kunya ƙarshe. Sai a wannan karan Allah ya kawo ni lokacin ramawa da mai da martani. Ko kuma ta ɗigiman da ka dinga yi ne lokacin da ka aure ta. Sai da na ji kamar mu rabu na huta, Hajiya Aisha ta bani haƙuri. Matan nan ta dinga yi min gorin zafin kishi, zan kashe aure na, ita ta fi ƙarfin goga kishi da ni. Ka dinga yi mana halinku na maza. To alhamdulillah, kuma menene abin kunya da na yi bai dai kai naki ba, ke da ke kishi da matar ɗanki. Duk da zafin abin da kike ji bai kai wanda na ji ba da kika auri mijina. Anyway, Alhaji zan shiga in wasu ta ɗan abin da zan kai mata na dubiya. Ka san mace mai ciki ba komai take iya ci ba. Idan ana ƙinta ni ina yin ta tun ba yau ba. Dan gara munin fuska da munin hali. Duk da alhamdulillah ba ta da muni. Alhaji kuwa sakin baki yana kallon Hajiya ta gama cashe masa ta fice. Ciki kuma? Ba cewa ya ba shi da lafiya ba? A ina ta samu ciki kuma? A kufula Alhaji ya ce kin ga da Allah jiki ki bani wuri kar ki samun ciwon kai. Kamar ta fashe da kuka, wai yau ita Alhaji yake kora. Kamar mahaukaciya ta fito daga sashen har tana tuntuɓe. Tana tafa tana tambaya kanta ciki a jikin Ummi? Ƙarya yake kenan lafiyarsa ƙalau? Rehan na ta shirin fita aiki, Ummi ta lallaɓa ta dafa masa ti. Ta da ta kwanta a falo aka ƙwanƙwasa ƙofar falon. Rehan ya tashi ya buɗe sai ga Nur. Ya kalle ta ce a'a, kin gama gudun namu kin dawo? Ta ce ai na ga zamana a nan ya fi alkhairi. Gidanmu kama da wuta yake neman yi. Ta shigo falon tana yi wa Ummi sannu. Ummi ta ce Nur, wace irin wuta kuma? Me yake faruwa a gidan? Wai Abba ne ya aure ya kawo mata alewa da dabino shine take ta masifa da bala'i da tashin hankali. Daga na ce in ci dabinon, kin ji zagin da ta min? Ni kuwa na ɗebo yana yana wani dawo nan. Dama sai da kuka ce kan na tafi, na ce sai na tafi. Gidanmu yana nan yadda kika san Rasha da Ukraine. Ummi ta harari Nur saboda yadda take ta zuba a gaban Rihan. Cikin mamaki Ummi ta ce aure kuma? Nur ta ce eh mana, ashe jiya Maiduguri ya je, mamanku ya aura. Dama na daɗe ina ce masa ya ƙaro mana anti. Ummi ta ce to Baba Suda na ji ya isa haka. Nur ta sake cewa kin san Allah anti Ummi, na daɗe ina tausayin Abba. Dan ba kya gida ne yanzu ba kya ganin abubuwan da suke faruwa. Ta yi ta ɗaga masa murya. Amma kin ga takwarata ai Saliha ce, a hankali take magana. Rehan ya ce lallai dakta ya shammace mu. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Tun daga kin zo bara ni in tafi aiki. Bayan tafiyarsa aiki Ummi ta dinga wa Nur faɗan yadda take sakin baki a gaban Rehan. Ita dai Nur bata ga aibin hakan ba, da a ganin ta yanzu ai sun zama ɗaya da Rehan. Sai daga baya ta kira can gida Maiduguri suka tabbatar mata da haka. Da mamaki ta ce amma Anti Maryam, mama ta gama warwarewa ne? Anti Maryam ta ce jikinta fa da sauƙi sosai. Ai kuna waya kina ji. Ya ce wai can wurin da yake karatu zai tafi da ita, amma ni matarsa nake jiye mata tsoro. Ummi ta duba ta ga Nur ta tafi kicin, sannan ta ce babu abin da zai faru sai ikon Allah Anti Maryam. Kuma insha Allah mama ta shigo gidan nan kenan. Dakta mutum ne managarci, kuma zan tsaya iyayi na hakan ya tabbata. Babu wanda zai cuta min da uwa. Kuma da ba a aure ai ita ma da ba a aure ta ba. To ki dai ta musu addu'a.
Insha Allah. Nur ta dawo falon da plate da ƙaramar wayar Ummi a hannunta ta ce, yayi Ummi, ga mutuniyarki indomi mai yaji da kifi. Yayi Salim ne za su zo. Ummi ta kalle ta ta ce, wani Salim ɗin? Yayan MD mana. Da mamaki ta ce, ya aka kika sani? Sai kuma a ɗan diririce ta ce, yaya Rehan ne ya gaya min. Ummi ta ce, to Allah ya kawo su lafiya. Me za mu girka musu? Nur ta ce, zan musu abinci, amma ki koma ɗaki ki kwanta, kar ki ce warin girkin zai sa ki amai. Ummi ta tashi tana murmushi ta ce, yau wata waje na, shi yasa nake son ki umma na. Bara na je na yi wanka na kintsa kafin su zo. Kar su zo su same ni a haka. Kalli kaina, ko taza babu. Na fi kwana 3 ban taje ba. Jiya MD har da jona hand dryer wai zai taje min, na ce ba na so da zafi, shine ya ƙyale ni. Nur ta ce, oh, ya yi Ummi soyayya da daɗi ko? Ƙware ma kuwa Nur, musamman idan kai dace da abokin zama nagari. Allah dai ya haɗa kowace mace da abokiyar zama nagari, mazan ma Allah ya ba su mata nagari. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.